Rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa, duba da abin da ya faru a Sokoto, kamar yadda muka sani, asalin abin da ya faru shine group aka yi na makaranta don a dinga tattauna matsaloli na makaranta, kuma aka saka abubuwan da yake na addinin Musulunci da tunasarwa na Musulunci. Sai aka samu wacce take la'ananniyar, sai ta zo ta yi magana mara kyau, mara daɗi, ta yi sakin baki akan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga cikin mutane suka zo suka ɗauki mataki a hannu. To, abin da muke jan hankalin gwamnatoci da shi na dukkan jihohi da ta ƙasa gaba ɗaya, ya kamata duk lokacin da aka samu irin wannan issue, ya kamata a dinga zartar da hukunci akan wanda ya aikata haka. Kada mutane su dinga ɗaukan doka a hannunsu. Abu na gaba, idan Allah ya haɗa mu da waɗannan mutane wanda suke ba musulmai ba, kamata ya mu dinga nuna musu wato kyawawan mu'amala, kyakkyawan ɗabi'a na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su fuskanci Musulunci, kana daga nan mu tallata musu. Sannan bai kamata a dinga sa wannan kalmomin nata ba, kalmomi na la'anta, bai kamata a dinga sa wannan kalmominta ba, maganarta bai kamata a dinga sawa ana tura shi yana trending through social media ba. In ma hotonta ne kaɗai a iya sa, amma bai kamata a dinga sa ba domin maimaita abin da ta faɗa akan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk hukuncin wanda ya yi zagi ko ya sakin baki akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, hukuncin kisa ne a kansa. Wannan shine abin da Malam Alkali Iyad ya kawo a cikin Ashifa. Wannan shine abin da Malam Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin Sarimul Maslul. Shine abin da Malam Alawi ya kawo a cikin wato Muhammadu Rasulullah Insanun Kamil. Wa'annan duk littattafan malamai na Musulunci kaf sun yadda akan cewa duk wanda ya yi sakin baki akan ma'aiki, hukuncin kisa ne a kansa. Kuma mu musulmai mu ne muke son zaman lafiya, domin ba a taɓa samun wani musulmi ya yi zagi ko ya yi faɗi wata kalma akan addinin da ya shafi Kiristoci ba, ba mu taɓa yi ba, kuma ba ma yi. Da haka muna Allah wade da abin da wannan mata ta yi. Allah Ubangiji ya kare mana imaninmu da mutuncinmu. Allah ka ƙara wa Annabi daraja sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk wanda ya fito ya zo yake yi mana, ko a cikin shugabanni da za su fito su ce kaza da kaza kaza, to ya kamata mutane su gane duk wanda ya fito ya zo yake goya wannan la'ananniyar baya, to ya kamata mu gane shi kan mu zaɓe shi a siyasa. Allah ka ba mu shugabanni na gari wanda suke son mu, wanda za su kare mana mutuncinmu da addinin mu. Salamu alaikum warahmatullah.